Sakataren mai girma Sarkin Nufe, Alhaji Yahaya Abubakar, a lokacin da ake bikin cikarsa shekara 20 a gadon mulki. Ranka ya daɗe, ni da masu sauraro za mu so mu san cikakken sunanka a wannan fada da kuma matsayinka.
Alhamdulillah rabbil alamin. A sunana Malam Abdulmalik Usman. Ni ne sakataren masarauta kuma sakataren mai martaba Etsu Nupe. Sarauta na Rani Nupe.
Wannan masarauta yau kuke bikin cikar mai martaba shekaru 20 a karagar mulki. Shekara 20 ba wata 20 ba, ba kuma kwana 20 ba. Lallai akwai buƙatar a ce an wa Allah godiya da ya nuna wannan rana cikin ƙoshin lafiya. Ya za ka iya kwatanta mana farin cikinka a wannan lokaci?
Alhamdulillah rabbil alamin. Godiya tabbata ga Lillahi maɗaukakin sarki da ya kawo mana wannan lokacin, ya sa mu cikin wayanda za su ga wannan lokacin. Shekaru 20 gaskiya a yadda ka faɗa ba kwana 20 ba ne. Kuma shekarun nan 20 da mai martaba ya yi, alhamdulillah. A nan ƙasan Bida da ƙasan Nupe gaba ɗaya mun samu ɗaukaka mai yawa, alherai masu yawa, ƙarin danƙon zumunci da dai abubuwa da yawa. Sarki kenan. Ba ga su
Martaba sarki mutum ne wadda ni dai a iya sani na zan iya cewa arewacin Najeriya yana daga cikin sarakunan da na san su da zumunci. Yanzun nan ka gan shi a masarauta kaza, gobe ka ji shi a can. Wannan kenan ya sa ya ƙara samun danƙon zumunta ga majalisar sarakunan tarayyar Najeriya, ba ma na arewacin Najeriya ba kenan.
Ƙwarai da gaskiya. Ya ƙara sa ƙaruwan danƙon zumunci tsakanin masarautun Najeriya gaba ɗaya, ba ma arewaci kaɗai ba. Don ko a wannan bikin in ka gani, a kowane irin ɓangaren Najeriya akwai wanda suka zo, sarakuna kuma ba ƙanana ba, manya-manyan sarakuna. A matsayin da Allah ya sa shi ko kuma ya ba shi na gudanar da ayyukan hukumar masarautun Najeriya gaba ɗaya, ƙungiyar sarakuna na Najeriya gaba ɗaya, ya ƙara sa shi a cikin wannan yanayin wanda yake yana hulɗa da sarakuna kowane ɓangare, bai da kyaman kowa. Duk wanda ya zo wurin shi zai nemi shawara duk abin da yake so ya yi, kuma zai tuntubi manyan mutanen, wato manya-manyan sarakunan da ya kamata a tuntuba kamin a ɗauki kowane irin mataki. To haka ya jawo mashi farin jini tsakanin shi da sauran sarakuna duka a Najeriya. Akwai abu guda wanda mu muka lura da shi. Duk inda za a yi taron sarakuna, to tambayan da sarakuna suke yi tukuna, Etsu Nupe zai kasance a wurin?
Allahu Akbar.
Kuma akwai dalilin da suke haka. To, da haka ma mun gode ƙwarai da gaskiya kuma
Kana ga me ya kawo aka ba shi sakataren majalisar sarakunan arewacin Najeriya baki ɗaya na sarkin musulmi?
To, dalilin ba zai yi nisa da yadda Allah ya yi halayen shi ba. Shi mutum ne wanda bai ɗauki kanshi kowa ba, yana bai kyaman kowa, kuma kowane lokaci duk wanda ya zo wurin shi zai saurare shi. Ba ya da kyaman ko kai ba yaren shi ba, ko kuma kai ba addinin shi ba, ko kai yaro ne ko babba ne, a'a. Duk wanda ya kawo magana gare shi zai saurare shi ya kuma ba shi shawaran da ya kamata ya yi. In wanda zai share ma hawaye ne, ya yi ƙoƙari ya share mashi hawaye gwargwadon halin da Allah ya yi mashi. Saboda haka ya kasance mutum wanda yake kowa na son ya samu, ya zo kusa da shi, ya yi harka da shi, saboda shugabancin shi yana yin shi ne da abun da Bature ke cewa living by example.
To shugaba
Yana shugabanci ne da misali.
Ke nuna
Zai nuna maka ga abun da ya kamata ka yi, kuma ba wai zai tsaya magana ba, za ka gan shi shi ma da kanshi yana wannan abun. Saboda haka ya zama dole talaka mu kwaikwaye shi.
Ranka daɗe, ka daɗe a wannan fada, kuma masarauta ita ce ƙashin bayan al'ummar Arewa, domin ku kaɗai ne yanzu gurin da ya rage mana ake gani, ake tuna martaba da kuma ƙimar arewacin Najeriya. Mai martaba ya kasance tsohon soja, ko in ce ya sadaukar da rayuwarsa a aikin soja. Lokacin da ya zama sarki kuma an san cewa soja da yin abu kai tsaye, shi duk abin da ya ga dama yanke shi za a yi. Da ya zo ya zama sarki, ba ku fuskanci irin wannan ƙalubale ba?
To, ba mu fuskanci wannan matsalan ba. Kuma dalilin, kowane basarake Sarauta a jini take. Ko da yake ya aikin soja, a yawanci wanda ya yi aiki tare da su sun yi kuka, ba su taɓa tsammani cewa shi ɗan sarauta ne ba.
To.
Kenan ko a cikin aikin sojan ya nuna shi ɗan sarauta ne. Domin duk wanda ke da jinin sarauta a cikin jikin shi, to halayensa zai bambanta da na sauran mutane. Irin yadda ko da ya zo ya same shi a wani yanayin da zai yi wasu abubuwa na tsanani, ko da zai yi su, zai yi su da a sauƙaƙe. To shi ya nuna cewa mutum, domin duk wanda ke tsine ma shugabanni, wanda suke zagin shugabanni, tsinuwan nan ba kansu zai kare ba, kan mu talakawa ne zai kare. Amma in muka yi koran nan, Allah zai dinga nuna musu su yi abubuwan da ya kamata, mu talakawa za mu ji daɗi. Saboda haka muna kira ga jama'a duka gaba ɗaya, ga Allah mu daina zagin shugabanninmu, mu daina tsine musu. Kullum abin da za mu yi musu, mu yi musu addu'an alheri, Allah su yi musu jagora. Kuma in Allah, muna buƙata Allah ya kara ba mu lafiya da zaman lafiya, ci gaba da muka riga mun samu a ƙasan Bida da kuma Nupe gaba ɗaya, Allah ya kara ɗorawa akan abin da muka riga muka samu. Mai martaba kuma Allah ya ba shi lafiya da tsawon rai da kwanciyar hankali da arziki na alheri. Alhamdulillah.
Ranka ya daɗe, mun gode ƙwarai. Mu ma a madadin Bakoji TV da kuma Axe TV Times, muna da na iya Nufanci da na ce Allah ya ƙara wa sarki lafiya da tsawon rai.
Sai dai mu ce mu ma ba gadoji.
Mun gode, ba gadoji. Soku yura ne lokpana be lafiya da alheri.
Amin.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.